Masu kallon mu da sauraron mu na wannan shafi mai albarka, barkanmu da wannan lokaci. Kamar da aka sani dai, Jamilu Boshe suna ɗan autan mahalba na garin Katsina. Idan yanzu kuka lalube mu a Jamilun Kulu TV, za ku yi tozali da abubuwan da muke ɗorawa a TikTok, a YouTube, a Facebook. Kamar da muka kawo muku sanarwa cewa za mu je gidan Sale Mai Jajaye, to gashi cikin iyawar Allah kuma Allah ya kawo mu gidan Sale Mai Jajaye, kuma ga mu tare da yayyenmu da wasu daga cikin abokanmu da kuma ƙannenmu irin su Hamza. To muna fata yadda aka zo wannan taro lafiya, Allah Ubangiji ya sa a tashi lafiya. Ina so in yi amfani da wannan dama, manya tun daga su Allah ya sa sun haɗu na garin Katsina, su isar da wani saƙo ko in ce wata buɗaɗɗiyar wasiƙa da za ta je kunnen kowa, da babba wanda aka taɓa yin rigima da shi, da yaro wanda shi bai ma san sadda aka yi rigima ba yanzu yake jin daɗin ta. To insha Allah wannan saƙon zai kai ga kunnen kowa. Allah ya sani mu wakilai ne na al'umma, iyakan mu isarwa. Bukatan mu dai a zanna lahiya, kamar yadda kullun Sarki Gwagwa yake magana cewa yanzu an zama uwa ɗaya uba ɗaya. Su da da su aka yi abin nan, amma kuma yanzu sun fi kowa su a zanna lafiya. To muna fata wannan zaman lafiya Ubangiji Allah ya ɗoran mamu da shi a cikin jihar mu ta Katsina da kuma sauran jihohi baki ɗaya. Yaran mu da ke sauran ɓangarori irin su Port Harcourt, su Lagos, su Enugu da Ogere da sauran duk wurare, muna fata dan Allah dan Annabi kowa ya cire abin da ke zuciyar shi, a tahi uwa ɗaya uba ɗaya, a haɗa kai. Insha Allah ku biyo mu sannu a hankali don ji daga bakunan wa'annan manya. Za mu ɗan tsintsiko mutum biyu daga ɓangaren Sarki Gwagwa. Akwai ɓangaren Nura Mai Guzame, bai samu zuwa ba, amma akwai yayan mu Sama'ila Nato, shi ma insha Allah za ku ji daga gare shi. Idan ɓangaren kafa kura kake, to ga mai gidanka Sama'ila Nato. In ɓangaren kafa ya da kwara kake, to ga mai gidanka, ga Sarki Gwagwa, ga kuma Sama'ila Durgu. Insha Allah duk za ku ɗan ji daga bakin su. Sai ku biyo mu dangane da za su kasance. Sarki, mu ne maka barka da wannan lokaci. Sarki, muna maka barka da shigowa wannan gari mai albarka.
Yawa, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Da fatan kowa yana lahiya.
Lafiya lau. Sarki, ana ganin mafi ɗan juya mai ita kamar kaɗan. Sarki, ana ganin mafi yawa videos ɗinka da ke yawo kwanan nan kana magana cewa dan Allah kana kira mutane su haɗa kai, yara su zauna lafiya. Abin nan dai ku kuka yo shi, kuma kuna kallon cewa yanzu ya kamata a ce abin nan an daina shi. An dai in daɗi ne an ji shi, in wahala ce an ji ta. Kuma sarki, kakan yi ƙoƙari ƙwarai wajen haɗa yara, ka zannar da su, kai musu nasiha akan abin da ya shafi sulhu, kamar abin da aka yi a Dutsen Ma, wani ɓangare suna faɗa da wani ɓangare. Mun ga bayan an tashi wasa ba kai ƙasa a gwiwa ba, kafin ka tafi ka tsaya ka kira su ka sulhunta su. Kuma kana yin haka cikin gari barkatai ba iyaka. Kana tashi ka cukam ka wata unguwa ka sita su in ana faɗa. Wani kira zaka ƙara yi ga yara matasa ga wannan harka da ake ta sha'awa?
To ni kira na gare su, ita dai farauta wani abu ce mai ɗa'a. Wanda bai da ɗa'a bai yin ta, kuma tana buƙatar biyayya. Duk matakin da mutum yake son ya kai, in ya bi za a bi shi. Ma daman mutum kuma ya ce bai bi ba, to ko da an bi shi zuwa gaba akwai wahala. Ko ba gaskiya ba? Dan saboda duk wanda ya bi za a bi shi. Faɗa kuma da ake neman a rinƙa yi, sare-sare, gaskiya ba mahorauta ba ne, ba 'yan farauta ba ne. Ana dai laɓewa ne da harkar ta farauta.
Ana sa rigar farauta.
Ana sa rigar farauta ne a hito da makamai. To ba kamar mu jihar mu ta Katsina. Duk inda aka ga mutum ɗauke da makami, kawai kuɗin goro ake mamu. Ba a san ɗan farauta ba, ba a san ɗan daba ba. Ɗan daba shine wanda kullum kwalle shi cikin gari ya ɗauki makami ya taya hirgitar da mutane, a gudu ya sata, ko kuma ya gitta a gwada shi a ce wane ne. To wanan mu mutum ya ɗaura karen yawo, in lokaci ya yi mu mu bi daji da mutum. Shi ne wane ga harkar nan tamu ta farauta. Ko ba gaskiya ba? Amma sare-saren cikin gari, tsakani ga Allah, bai ɗaya daga cikin ɗabi'un mahorauci. Dan saboda yanzu duka, ba wai Najeriya ba, duniya gaba ɗaya, duk inda mahorauci yake an zama uwa ɗaya uba ɗaya.
Na'am. Sarki, ta ɓangaren ƙoƙarin da kake yi na sulhunta waɗanda ake faɗa, a ce misali wannan ɓangaren yana faɗa da wannan ɓangaren, wannan ɓangaren na faɗa da wannan ɓangaren, sai kuma ka zo a matsayinka na babba sai kai sulhu. Idan aka ce maka wannan sulhun ya tashi, ya kake ji cikin zuciyarka?
Gaskiya ban jin daɗi. Ko min ƙalin zaratin ban jin daɗi.
Gaskiya.
Akwai wani mataki da kake ganin za ka ɗauka ta lalama a matsayinka na babba, ba tare da ko an yi fitina ko an yi faɗa ba? A matsayinka na babba, akwai matakin da kake ganin za ka iya ɗauka a hanya irin taku ta manya, wani salo wanda za ka ƙara gyara wannan sulhu in ya ɓarke?
Gaskiya muna yi. Cikin yi ma muke. Dan ba abin da ya ƙarhin Allah.
Gaskiya ne.
Ba abin da ya ƙarhin addu'a.
Gaskiya ne.
Duk wanda ka ga an bi an bi an bi da baki ya ƙi zaman lahiya, to da an danganta shi ga Allah, ƙarshe lalacewa zai yi. Yana ji yana gani zai zama an cire mai ƙafa ko hannu, ko kuma ya zama musaki, sai dai kalla ana yi. To wanda bai ji bari ba, ga haka za ta kasance gare shi, alhurman ma'aiki.
Sallallahu alaihi wasallam. To sarki, muna godiya. Sama'ila Nato, duk da mun ga cewa gashi mai gayya mai aiki bai zo ba, wato Nura mai guzaman shanu, ko sai muke tsaye kuma muna miƙe, kuma muna ganin a yanzu waɗanda suka zo, kai ne wakili na Nura mai guzame. To muna ganin kamar za mu yi amfani da wannan damai saƙon ka ya isa ga sauran al'umma na jihar Katsina da waɗanda ke zuwa yawo jihohi jihohi neman arziki. Sama'ila Nato, an sani da an yi fitina a garin Katsina da sauran garuruwa, kuma sai aka ce ya kamata a zo a zauna lafiya saboda shi waɗannan baya da amfani. Sai gashi an zama uwa ɗaya uba ɗaya, duk hidimar da ake yi an zama ana yi tare. Gwagwa zai je gidanka ya kwana ba tare da fargaba ba, zaka je gidan gwagwa ka kwana ba tare da fargaba ba, komi ana yin shi a tsanake. Wani kira gare ka ga sauran yara waɗanda ba san lokacin da aka yi wannan abun ba kuma suke nema su mai da abin nan sabo?
Gaskiya ne, Jamilu. To daidai mu ma yaran ne ai. Tunda nan akwai na gaban mu sosai. Ga Sarki Gwagwa, ga Bahago, ga su Yakuba, duk yayyen mu ne. Suna saman mu sosai. Amma mun dan samu wani abu daga cikin wa'annan abubuwan wanda aka yi. Kuma daga baya aka gane ba daidai bane ba. Manyan mu suka ɗauki sulhu da kowa da kowa aka bari. Ni ina iya bugan maka gaba in ce maka duk garin Katsina, in je tahiya ce ta mafarauci wanda bai son haɗa, to in Nura bai zo na ɗaya ba, zai zo na biyu. Sabida mu har rauni an ma Nura a cikin sulhun nan, kuma raunin da aka yi mai bai sa aka tada sulhu ba. Kaga ko duk wanda ya da sulhu bayan shi ne.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Bai taɓa gaya maka ka da kaga mutum na faɗa da shi, to wallahi ɓarawo ne. Mu kuma ba mu zama da ɓarawo. Dan ta'adda, ɓarawo, waye, duk wannan, duk wani wanda ka je yana zage mu, to ɓarawo ne. Duk wanda ka sani nan, duk wanda ka gani nan dan uwa ne, duk wanda ka gani nan uwa ɗaya uba ɗaya ne. Lalura za ta samu mutum ka jajanta mai, shi ma ta same ka ka jajanta mai, biki ko suna ko menene. Yanzu dai kaga duk ga nan kowa ya aje hudodin shi, an biya kuɗin mota an zo. In ba zumunci ba, ba wanda zai yi wannan. Kaga ko dan daba bai yin wannan. Barawo bai yadda ya yi wannan da shi.
Sama'ila Nato, ana ganin wani lokaci akan haɗa yara a sulhunta su idan suna faɗa. Ta ɓangaren ku, in kuka sulhunta yara suka zo kuma suka tada wannan sulhun, wace hanya kuke bi don ganin kun jawo hankalinsu kuma masu nasiha? Yanzu dai kaji Sarki Gwagwa ya ce duk wanda aka yi ma nasiha aka haɗa shi da Allah bai bari ba, to in aka haɗa shi da Allah ƙarshen shi ba ta yin kyau. Wani kira gare ka ga irin wa'annan waɗanda suke tada sulhu in an yi?
Ai da yawa akwai su cikin Najeriya nan kaf, duk inda aka yi sulhu, duk inda ka je an yi sulhu, to akwai waɗanda suka yi irin wannan su ce su ba su yadda ba. Addu'a ita ke maganin su. Da an yi addu'a aka ce duk wanda ke ya yarda da sulhu, to Allah ya tabbatar mamu da shi. Wanda bai yarda da sulhu ba, Allah kai ka san yadda za ka yi da shi. Wallahi sai ka ga yadda Allah zai yi da shi. Ko dai ya lalace ko kuma ya taya biya ma yaran su kai shi inda za a je a nakasa shi ga banza. Duk ga su nan sun lalace. Ko kuma ka ga yaro shine dan iskan yake jan yaran a taya abin tahiya, in tahiya kuma yaran su za su riƙa juya shi.
La hawla wala quwwata illa billah.
Duk haka su ne. Amma in dai mafarauci ne, cikakken mafarauci, wallahi da ya ga na gaba da shi za ka ga mai biyayya, babu faɗa ba zagi. Kuma duk abin da ake an ce ka bari za ka bari in dai kai mafarauci ne. Amma in dan daba ne kai, dama dan iska ne kai, ba dama ba daidai ya nuna maka ba. Tunda ba daidai ya nuna maka ba, duk abin da ka ga dama shi zaka ce kai.
Sama'ila Nato, wani kira gare ka ga sauran yara na Katsina gaba ɗaya da na sauran jihohin Najeriya game da wannan harkar?
Mu dai muna so a zauna lahiya. Saboda in aka zauna lahiya ba mu san ci gaba da za mu samu ba cikin wannan abun, ba dan ƙarami bane ba. Tunda bakin gwargwadon iko Katsina tana ɗaya daga cikin garin da ake wasa, duniya tana sanin ana yin wasa. Tana ɗaya daga cikin garin da ke da al'ada ta farauta, ana farauta sosai, ana hawan sallah, ana wasanni, kowa na abin na burge shi, yana sha'awar shi. To amma in aka ce za a hidda mafarauta daban, hukuma dai mu muke so ta gane, da hukuma da mutanen unguwa, mutanen gari su gane wannan ɗan iska ne, mai kwacen waya ne, mai haurawa gidan mutane ya ɗauki masu tuka ne da sauransu, shine ɓarawo. Mafarauci kuma kare, kamar yadda sarki ya hidi, zaka iske shi da kare ƙofar gidan shi da sana'a ce, zai ce nemo kuɗin shi in hidima ta kama.
In 100,000 za a kashe, in Allah da zai ta farauta, zai ta farauta. Shi ko wannan yana nan cikin unguwa, bai wancan lungun, bai wancan lungun. In wani baƙo ya zo ba a san shi ba, a bi shi a ƙwace mai waya. Cikin unguwarku, cikin unguwarku ake wannan abun. Saboda wannan abun ana yin shi, mu kamar mu da muke yankin Sabon Unguwa, ina iya ce maka ta ɗau ruwa da wani lokaci a ce duk garin Katsina ma ba inda ya kai unguwar mu matsala. Amma da muka miƙe ma matsala tsaye, waje uku ne dama ake faɗan nan: Kwabran Ɗorowa, sai Kantin Hassan, sai 'Yan Gwangwani. Muka yi mutum shidda shidda, nan shidda, can shidda, nan shidda. Wallahi sai da aka daina wannan abu. Malamai, wannan malam Alkashinawi, wallahi shi suka zo sai da ake sauka Alkur'ani akan sulhu. Kaga wannan ko ba sulhu ba ne ba na mafarauta, 'yan daba ne kawai masu faɗa suna ɓata mutane. Amma wallahi da aka zauna mu abin, aka yi addu'o'i, aka yi sauka Alkur'ani, wallahi tallahi samar shekara 2, ƙarya ne wani ya ce ya tare titi Sabon Unguwa an kashe titi ana faɗa. Kaga addu'a tana maganin wannan abu.
Gaskiya ne.
To duk abin da za ka yi, ka tsaya ma Allah. In ka tsaya ma Allah, Allah zai tsaya maka.
To muna godiya.
Kada ka riƙi wani da wani abu. Duka duk ɗaya ne, uwan mu ɗaya, uban mu ɗaya. Dama can tushe ɗaya muka dawo, daga baya ne aka samu wata yar kwari, wata kura, dama can ɗaya muke. Ba wani bambanci.
Na'am, to muna godiya Sama'ila Nato. Da Sarki Yakubu Mojo, a gulguje dai saboda lokaci za a tafi wurin abin da ya kawo mu. Wani kira gare ka ga yara waɗanda za ka ji ko suna habaice-habaice ko su hau, tun da yanzu abu ya zama duniya ta zama ga tafin hannu. Idan yanzu misali ina faɗa da kai, ba zan zo gaban ka in zage ka ba, sai dai in zage ka a waya. Wani kira gare ka ga irin wannan abubuwa da ake yi yanzu?
To, assalamu alaikum. Kiran da nake a wa'annan bayan Allah masu haddasa hasumi. So mu yanzu in wani ya hau waya ya zazzage ni misali, in ɗauka cewar tunda dai ni ba sanin shi ne ba, in ɗauka cewar ma ƙarya yake ba da gaske yake ba. Ko a ce mutum daga Sabon Unguwa yake, in ɗauka ya zo ya hau midiya ya zage ni, kada in ɗauka cewar a'a, wani babban shi da ke wurin shi ya sa shi, a'a, in ɗauka cewar ra'ayin kan shi ne, amma ni in bi shi da addu'a Allah ya gane da shi, ya gane wannan shirme ne yake, ya saki reshe ya kama ganye.
Ba karama wannan faɗan ne da kai.
Yawa, eh, ya je ni buƙata ta, fatan da nake mai, Ubangiji Allah ya gane da shi, ya saki ganye ya kama reshe, ko ba gaskiya ba, ya san ya kama gaskiya, ya saki ƙarya, saboda mu kam gaskiya kam mu sai godiya ga Ubangiji.
An zama uwa ɗaya uba.
Eh, gaskiya mu ba haufi wallahi, ba mu da, mu yanzu ba mu da wani bare cikin mu wallahi. Kuma har zuci muke yi abin, kuma mun fahimci duk abin da kai don Allah, wallahi zaka ga Allah ya taya ka, yayi Allah na faɗan ka. Za ka ga wani abu, wani faɗan ma baka san ana yi da kai ba, sai ka ga can da aka kirkire shi can Allah zai kirkiro su kuma su maganin abu.
Maganin faɗan.
To ka gani, to mu tsakanin da Allah, mu tsakanin mu da Ubangiji sai godiya.
Gaskiya ne.
Allah Ubangiji ya ganar da su su gane, don mun fi buƙatar su shiryu da abin da zai biyo baya da su. Mun fi buƙatar su shiryu su zama mutanen kirki, kaga mun ƙari kenan. Amma in suka lalace ai mun ragu.
An hidda su daga Gaskiya ne.
Yawwa. Amma fatan da muke musu, Ubangiji Allah ya ganar da su, Allah ya karɓi roƙon nan da muke musu.
Gaskiya ne. To muna godiya sarki. Mai taɓarya, Ahmad, juyo man kanta nan. Mai taɓarya, ko me zaka ce game da wannan zage-zage da ake yi a TikTok? Wannan ya zagi wannan, wannan ya zagi wannan, an mai da TikTok kawai wurin mai da martani. Kai ya ka fahimci wannan abubuwan da yanzu yara ƙannenmu da wasu daga cikin yayyenmu da sauran mutane suke yi?
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Barakatuh.
Sunana Sama'ila Abubakar, amma da aka sani Durgu Bahago ko mai unguwa Durgu. Duk wanda ya gana za ga sama TikTok. Sadda ake uwa ka uban kan. Wannan hula da kake kalla saman kaina, tsoron mutum sa ta yake. Ine ma tabbatin da Kura da Ya da Kwari. Dan Asaban Dodo ya zo, wani mutum Kura ya zo, kowa an haɗu an anshi sulhu.
Kuma an yi alƙawari tun a wannan lokaci.
An yi alƙawali an anshi sulhu. Duk wanda ka san mun yi faɗa wanda ya lokacin mu da irin su Gwagwa, ai mu ne ma ƙarshen faɗa. Ai su Gwagwa ko ma suka gado, su Burga, su Bage ko ma suka kwanta saman gado. Mu ne ƙarshen fim. Daga mu an gama fim.
Ya ƙare.
A ya ƙare wallahi. Wallahi ya ƙare. Wallahi tallahi dole gana zagi sama TikTok ba mafaɗaci ba ne ba. Ina ma yaƙini duk yaron da bi ne san wahala faɗa. Wallahi na ce yana sana'a. Ina wata 5 ban garo, ina shekara ban garo ba. Ina ma yaƙinin duk wanda ka sani Gwagwa ko yanzu Gwagwa da ya taho ba yaron shi ɗaya wanda ya faɗa da shi. Kowa kama cagin shi. Ga Yakuba nan ɗaya ga yanan na gani, kowa kama cagin shi ya kama sana'a. Wanda ya san wahala wallahi bai wannan abun. Ana magana Sabon Unguwa. Wani abu ne na rantse ma da girman da ya rusa ma rayuwa, ana haɗin Sabon Unguwa. Ina iya ce ma daga su Aminu mai kare sai mai unguwa sai baban wala, su ne wanda muka harka farauta da su. Amma duk Sabon Unguwa in zaka tsaye da wuka bai ce ma ga wanda bai barayi ne.
Yau mutum ka tsaya ƙofar gidan kana faɗa, ka bar jihar Najeriya, ka bar state ɗinku, ka shiga dajin garinku ko ka faɗa inda abokan ɗinku faɗa. Amma sata na sassace. Bari ma magana daga zamaninmu da muka ɗago, duk wasu suka yi faɗa da mu, dan Allah ka diba lahiya, suka diba lahiyar mu. Ba mu sata, ba mu ƙwace, ba mu cin amana. In ka ga ma cikin gari ci ana nuna ma in shi ne ya kai ƙarya ne, ba shi ba ne ba. Amma mun hito an san wane ne.
Wani lokaci ana ganin kukan tara yara ku yi musu sulhu, sai kuma ya zama sulhun ya tashi. Wani mataki kuke ɗauka a wannan lokaci?
To ni matakin zan ce na sulhu, wa'anda muka yi uwa ka ubanka da yaranmu da wa'ancan kowa zama lahiya muke, har ga Allah da ya yi ni, har in koma Ubangiji na ban da wani alwashin kowa a duniya. Da kurai da yara kurin ban da kowa, kawai harkar neman abinci nake. Mutane da ke faɗa yanzu muna kira su ne, muna kwatanta musu, idan ka riƙe Allah da manzan Allah, ka riƙe gaskiya da gaskiya, ka nemi halaka ɗinka, ba ga abin wa'in ka ƙwace ba, ba ka buɗe shagon ka ƙwace ba, ba ga akwai ka kama ba, ko ka zo ka kama. To zuwa mutane su suka rage wa'anda ke faɗa yanzu. Ni sulhu in na zo tsaye zan gaya ma, saboda baka kai ba, baka kai ba, zan gaya ma da wane da wane, eh, ka zauna lafiya da kakiya, har ga Allah ni zan cinye ka. Ai kayi nan na gaba da kai.
Ko yanzu haka take ko Kuma gidan Malam Ali Kaura ka ta magana, ka ce wai da Kura da Yadakwari ku dai kun zanna lahiya, amma da ɓangaren Kura da ɓangaren Yadakwari duk yaron da bai zanna lahiya ba ku za ku yi maganin shi.
Ko gobe wallahi.
Kana na abu sa wannan ra'ayin na ko ka sabka?
Haƙo ba ai da lahiya ta da ƙarfi na, ya ka ganni.
Abu na ƙarshe, mai unguwa, wai lokacin da ana faɗa akwai ɗan Bashari, akwai Auta Kwaso, wai idan ka gansu gehe da gehen ka, ya kake ji in za a ta faɗa?
Irin wannan kai bari ma magana, arnakun suna da yawa, an tuwa an sun te ƙasa. Ai ka bugu ni ka zauna lahiya, ka bugu ni kai suna, wallahi ko baka faɗa ka sai kai suna. Yau ina zaka gudu? Ga ni ga kai, ina zaka gudu? Wallahi ba.
Kuma kana ne in ga Auta, ga ɗan Bashari, ga ba zai rubiya.
A gudu a ta ina? Ai mu san hanyar gudu ba.
To shi kenan, masu kallon Jamilu Baushe, suna na ɗan Autan Malama na garin Katsina. Kamar da kuke gani dai, ga mu da wa'annan yayye namu, ga Sama'ila Nato, ga duk ga sauran mutane. To insha Allah in ka biyo mu sannu a hankali za ku ji yadda za ta kasance a wannan tsakan hili insha Allah. Kamar da kuke gani dai, za mu te bakin daga a wannan taro. Eh? Ban ji ba. To bismillah, mu ji me kake so ka ce ba.
Assalamu alaikum, Magaji Ƙaura Masari. Ina kiran mafarauta Yadakwari da Kura, don Allah da Annabi su zauna lafiya, don Allah da Annabi, don Allah da a zauna lafiya. Don wasalam, Magaji Ƙaura Masari.
To muna godiya baba. Eh, a tsaya hotuna.